Alaramma.
Alhaji.
Wato ina ma masu ƙarya suna kashedi. Akwai zaluntar da suke wa 'yan ɗariƙa, in suka sake na yi tonon asiri na wannan ɓangaren, wallahi za su sha mamaki. Suna ɗauko littattafan 'yan ɗariƙa kawai su zanna su yi masu fassarar da suka ga dama.
Subhanallah.
Su ɗauko abin da babu a ciki don su gayyato masu maƙiya. Su ɗauko abin da babu a cikin aƙide. Kuma in ka ɗauko kai kuma wasu littattafai ka mangare su, sai su ce wai don me za ka yi mangara? To ya za ku ɗauko littattafan da ba na aƙidar ku ba, kuma ƙararrani ina kallo in kun zo karantawa ma son rai kuke yi.
Ƙwarai ko.
Akwai wani littafi, tun ina yaro tun na karanta littafin, amma da na ji Shehun Kwarkwata ya ɗauko littafin yana karantawa, wai cewa ya Shehu Ibrahim sadda zai rasu, wai da ya zo rasuwa a asibiti ya ta roƙon Allah, wai yana cewa Allah a ƙara man minti 5, a ƙara man minti 5, Allah a ƙara man minti 5, a yi man jinkiri zuwa minti 5. Wai da haka ya cikawa, kuma jikan shi ne ya faɗa cewa Hassan Sise. Kuma littafin in ka karanta wannan, kwata-kwata labarin bai kama da wannan ba. Abinda littafin ya bada labari, ɗauko man shi.
To.
Ɗauko a yi maku tonon asiri. Kuma sai na ya hito ko Hayatu Gausin Zaman. Don Allah bari ka ji abin da shi Shehin Kwarkwata ya yi bayani kan ma'anar shi wannan littafin, cewa wai ai da shi Shehu Ibrahim ya zo rasuwa ya ta roƙo wai Allah a ƙara man minti 5, a ƙara man minti 5. Bari ka ji ya faɗa da bakin shi, sai kuma mu bi littafin mu karanta ka ji shi kuma abin da littafin ya ce.
Gaskiya ne.
Kwata kwata labarin bai yi kama ba. Saurara ka ji.
Hayatul Gausi, Hassan Sise shi ya rubuta wannan, wanda jikansa ne kuma yake ba da labari, yana cikin mafi kusancin mutane zuwa ga Shehu Ibrahim. Shi yake ba da wannan labarin. Shehu ya rasu a asibiti a Ingila, kuma lokacin da zai rasu kalmar da ya cika da ita ba la ilaha illallah ba ce, khamsa da qa'id, khamsa da qa'id, Allah a ƙaran minti 5, a ƙaran minti 5.
To wallahi cewa wai a ƙara minti 5, a ƙara minti 5, kwata kwata a littafin babu. Bari mu buɗa mu karanta littafin kowa ya ji.
Gaskiya ne.
Dan ka gane sharri kawai, duk aƙidar da ba tasu ba sai sun mata sharri. Bari ka ji. Kun ji dai abin da ya faɗa ko? To ga Hayatu, ga littafin a hannuna, Hayatu Gausin Zaman, gashi. Shafi na 37. Shi Hassan Sise yake yin bayani, kuma jika ne nashi, ya ce lokacin da yana asibiti shi Shehu Ibrahim a London, ya ce bayan ya ci abinci yana ba da labarin irin yadda cikawarsa ta kasance. Sai ya ce sun daja, sai ya kwanta, wa nama, sai ya bacci, wa lam yastayqiz, bai farka ba illa ba'da nisfin nahar, sai misalin ƙarfe 12, shine rabin wuni. Fastawa jalisan, sai ya tashi zaune. Wastaqbala alqibla, sai ya fuskanci alqibla. Wa ada ila dija'ihi, sai ya koma ya sake kwantawa. Ya ƙulu, yana cewa ya rab, ya rab. Ya ƙulu, kaji fi'ili ne mudari, yana cewa ya rab, ya rab. Ya ci gaba da yin haka hamsa da ɗa'ik har zuwa minti 5, fatofiya, sannan sai ya rasu.
Allahu akbar.
Dan Allah ku ji magana. To a nan wurin kawai sai ya kirkiri wani abin ya ƙara, sai ya ce, sai riƙa cewa a ƙara min minti 5. Kalmar cewa a ƙara min, wallahi babu ita a littafin.
Ba ta.
Kawai labarin da yake badawa cewa bayan ya ci abinci ya koma ya kwanta, sai ya tashi. Da ya tashi sai ya ci gaba da cewa ya rab tsawon minti 5. Da ya gama minti 5 shi kenan sai Allah ya anshi rayuwar shi. Abin da labarin yake kenan, amma wai sai ya riƙa cewa, kaga sai ya maida kamar irin abin da kafirai ke yi cewa laula akhartana.
Ƙwarai ko, haka ne.
Ko ba gane karatun ba? Kuma yanzu cewa ya rab hamsa da ƙa'iq, cewa hamsa da ƙa'iq, da ka san larabci cikin biyu sai an yi ɗaya, ko ya zan baka san ka'idar larabci ba, ko kuma ka sani kawai take sani ne, kana so ka gayyato masu makiya, kai masu sharri. Cikin biyun nan wallahi akwai ɗaya.
Gaskiya ne.
Tunda aka tambaye ka ce to hamsa da ƙa'iq ɗin nan mine ne? Kaga hamsa da ƙa'iq zarfu zaman ne mansubun muta'alliqun bil fi'li yaqulu. Fatufiya kuma wannan wawu din faɗin da aka ce fatufiya, fa'ul adafi ce ba. Cewa shi wannan yaqulu din yana da alaka da hamsa da ƙa'iq, yana cewa ya rab, ya rab har zuwa minti 5, fatufiya, sannan sai ya rasu. Kaji da labarin yake.
Haka ne.
To duk littattafan da suke ɗaukowa na ɗariƙa suna karantawa da niyyar su yi masu raddi, wallahi haka suke zanna da kasan dai suna ƙulla masu bin Qur'ani sharri, tun da sharrin da ma an daina yadda da shi yanzu.
Ƙwarai kuwa.
In kana bin Qur'ani su ce ma kai dan tatsine ne ko dan Kala Kato ne. Kaga wannan amma an daina yayi yanzu, dan sun faɗi tatsine ko Kala Kato, kunnuwan mutane ma sun saba yanzu.
Ƙwarai ko.
Yanzu sai dai ku nemo wani sharri, amma sharri ne ku ce tatsine ko Kala Kato, mutane sun saba, sun gane kawai ƙarya kuke yi.
Ƙwarai ko.
To ji irin yadda suke yan Shi'a, su ma wallahi haka suke ɗauko littattafan Shi'a kawai su ƙara kalmar da babu ciki.
Subhanallah.
Yanzu zan tambaye ka, yanzu kana so kai talla aƙidar ka, me dalilin sai kama wata aƙida sharri sannan kai ka tallata taka?
Ga adalci ne. Ƙwarai ko.
Yanzu kai baka san sharri haram bane? Duk karatun da kai duniya yanzu baka gane cewa haramun ne kai ma wani sharri ba?
Ƙwarai ko.
Kai in an ma sharri zaka ji daɗi? To me zai hana ka faɗi gaskiya kawai ka tallata da'awarka?
Gaskiya ne.
Shi kuma yanzu wanda ya rubuta littafin ya faɗi dalili, ya faɗi ga dalilan shi, ga dalilan shi, ya faɗi kuma jikan shi ne, ya faɗi ga manufar shi ga magana. Amma shi da ya rubuta ka ƙaryata, ka ce a'a wallahi ba haka yake nufi ba, abin da yake nufi ya ce a jinkirta mai zuwa minti 5. Kuma kai ne za ka yi man doka kai in karanta Bukhari, kai in karanta Muslim. Duk inda na karanta Bukhari ko Muslim ko wani littafi wanda ya zo da wata kalma ta dadanci, ka gwada mani wani wurin da na fassara wanda ya zama ba haka yake ba, inda na ƙara magana.
Gaskiya.
Kamar yadda gashi kuna ƙara magana a littattafan yan dariƙa, gwada man inda na ƙara magana. Ba sai na yi sharri da awata ta tafi ba. Annabi Muhammad Qur'ani ya zo ya karanta kuma ya yi gaskiya, kuma duniya ta ansa. Saboda haka ban buƙatar in ma kowa sharri. Kawai iyaka in kai man sharri ne, ni ba sharri zan ma ba, sai dai in ma mangara.
Gaskiya ne.
Kawai. Amma ba zan ma sharri ba. In ma sharri ko in ma ƙarya, na san haram ne, Allah ya hana.
Sharri.
Amma zan ma mangara.
Gaskiya ne. Sharri dawowa yake.
Sharri dawowa yake, shi yasa ban yin shi. Wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Da hankali na ban yadda in sharri, saboda na san da na yi shi sai ya dawo. Iyaka in wa'azi, in kai man sharri kuma ni ba zan maka sharri ba, mangara kawai.
Gaskiya ne.
Ba kama hannun yaro. Ina fata an gane. Alaramma.
Alhaji.
Bari mu gangara wurin masu Masu tambaya.
tambayoyi. Jiya.